Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna nan muna dai ta bayanai akan abin da ya shafi wato illolin sanyi ta ɓangaren mata. A satukan da suka gabata mun yi bayanai akan abin da ya shafi illolin ko kuma matsalolin sanyi a tattare da maza. 'Yan satukan da muke ciki yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi wato matsaloli wato na sanyi wanda kuma ya tattari wato da dangane da ɓangaren mata. A wannan mako insha Allah za mu magana akan abubuwan da suke bujirowa mata wanda suke nuna cewa matan nan tana tattare da wannan matsala ta sanyi, wato a'radul burud jinsi inda nisa. Wato za mu tashi nukuɗa ta bakwai, wato a'radul burud jinsi inda nisa, wato abubuwan da suke bujirowa mata wanda suke nuna cewa eh, wannan mata tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Su ma suna da yawa, sai dai gaskiya za mu ɗan taƙaita a gurguje. Kuma abubuwa guda biyar muka kawo. A ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyar mun kawo kuma wasu abubuwa guda biyar, wanda abubuwa guda biyar farko su suka haifar da abubuwa guda biyar na ƙarshe insha Allahu ta'ala. Wato abu na farko akwai karhal ittisal jinsi, wato idan mace take ƙi ko ba ta son namiji kwata-kwata ya kusance ta, to gaskiya wannan alama ce wacce take nuna cewa wannan mata tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Sai abu na biyu, fashil mar'a lil wusul jima', wato mace kaga ta kasa, ta gajiya wajen ta isar da wannan saƙon da mai gidan nata ya neme ta su kasance tare, kaga ba ta son kusantarsa ko kuma ba ta son ya kusance ta. Sai abu na uku, adami istimta'i jinsi aw tajawub ma'a zawji, rashin jin daɗi yayin da ake wannan saduwa. Sai abu na huɗu, adami shu'ur bi raghabatil jinsiya, rashin sha'awa, kwaɗayi na aje a yi wannan saduwar. Sai abu na biyar, adami tawarid na khawatir jinsiya, wato fargabar abin da zai je ya dawo, don wata in aka sada ta sai ta kusa sati wani gun yana mata ciwo saboda tsabagen zafi da gaban yake a bushe, banda farin ruwa. Shi yasa mata da yawa ba sa ganewa ne, yan uwa masu albarka. Shi ruwan da yake cikin farjin mace ruwa kala biyu ne: akwai na lafiya, akwai kuma na cuta. Na lafiya za a gan shi bayi da wata matsala a tattare da shi. Shi kuma na cuta yana da wari-wari, yana da ƙarni-ƙarni. Shi yasa idan mace tana son ta gane cewa tana da lafiya, to ta samu 'yar auduga haka, idan ta ga wannan ruwan ta ɗan dangwala ta ga yanayinsa. Yanayinsa yanayi ne, in na cuta ne za a gan shi ko za a gan shi kamar irin kalar wato ruwan gyambo haka na ƙurji. To wannan alama ce da take zuwa Cewa wannan mata tana tattare da wannan matsala ta sanyi. To da yawa mata sai mace ta ce ai ta lafiyar ta ƙalau, wanda kuma dole sai ta je ta nemi sanin masana don su fahimtar da ita, eh, lafiyar ta ƙalau ko kuma a'a, tana da matsala a tattare da wannan matsala ta sanyi. Wannan shine dai a taƙaice. Sai kuma abin da muka ce abubuwa guda biyar bayan wa'innan su ne: akwai kaifa yatimmu tashkisul burur jinsi, ta yaya to mutum zai iya gane cewa shi, ko kuma ta yaya ita mata za ta iya gane cewa tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Ya tamilu tabibi fi tashkis, wato likita zai dogara da wasu abubuwa da zai iya mai mata wasu tambayoyi ko kuma wasu abubuwa da zai iya bujuro mata da su ya samu wannan amsa a tattare da ita, wanda zai iya ba shi dama a tare da kuma gwajin da za a mata ya iya gane cewa eh, tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Abu na farko akwai fahasus sariri. Ka ga mace ko da mu'amala ce ta riga ta wannan, kaga ta yi saurin releasing, ko kuma a'a, yadda namiji yake releasing su ma mata suna yi, yadda kuma maza suke daɗewa ba su yi releasing ba, su ma mata suna daɗewa ba su yi releasing ba, ba su biya wa kansu buƙata ba. Dalili kuwa a nan, shi kansa sanyin, kar ku manta akwai wanda yake sanya, kamar yadda muka yi magana na baya a ɓangaren maza, namiji daga wasanni ma ya riga ya releasing, ko kuma daga an fara kusantar juna za a yi biya, kowa zai biya buƙatarsa. To haka ita ma mata ana samun irin wannan. Akwai wanda kuma zai yi, zai yi, zai yi har sai mata ta gaji bai kawo ba. Ba wai ƙarfi ba ne ko wani, a'a, shi ma sanyi yakan zo da wannan nau'in. Ina fata an gane. Mafi abubuwan da ake buƙata a samu minti 10, 20, 25, minti 30 mafi tsayi mutum bai releasing kafin ya releasing. Shi ma ya danganta da yanayin namijin da kuma yanayin matar. Sai abu na biyu, wato muraja'atul a'rad, wato abubuwan da ake gane cewa wannan matar tana tattare da wannan matsalar sanyi, wasu abubuwa da shi kansa likitan zai tambaye ta: kina jin kaza kaza kaza, idan ana kusantar ki ya kike ji? Sannan kuma sha'awarki tana ɗaukewa yayin da ake kusantar ki, kina jin ƙaiƙayi, kina yawan ciwon mara yayin da za ki al'ada, bayan ma kin al'ada kina yi? Duk dai irin waɗannan tambayoyin, a nan ne zai gane cewa tana da wannan matsalar. Sai na uku, fahasul haudi, wato ya zamanto cewa gaban mace a iya samun sa, ta iya samun yawan kumburin farji. Kusan yana kumbura farjin mace, wanda wannan kumburin yana iya haddasa mata wata gagarumar matsalar da dole sai ta yi ƙoƙari ta yi amfani da magani wanda za ta samu ta samu cikakkiyar lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Sai na huɗu, akhaza khaz'atan min unuqir rahim, kuma yana iya riƙar wani abu, shine wanda idan ya riga yayi yawa za ga ya haifar mata da wani ciwo a cikin mahaifarta, wanda kuma in ba Allah ya kiyaye sai an yi aiki. Sai na biyar, akhadha tarikh marida. Sannan shi likitan bayan ya wannan, to zai rubuta duk abin ta faɗa, yana rubuta. Shi yasa za ku ga cewa in an yi abin da ya sa ma muke cewa a riƙa zuwa asibiti kafin ma a je a samu magunguna a yi a gida. Za ku ga likita, mace tana bayani ko mara lafiya na bayani, yana rubuta. Wannan rubuta yana sajjala shi ne, yana ajiye shi ne dan gaba. To ana son shi mara lafiyan zai riƙi tarihin lokacin da wannan cuta ta kama, dan in ya zo zai ce to tun tsawon wani lokaci kike yi, ya kai shekara nawa? Ita kuma dole za ta, in ma ba za ta riƙe ba, za ta iya hararo wasu abubuwan ta faɗa. Litta'akid, domin a tabbatar, min shu'urul mar'a ittijahil jinsi, domin matar a san ya idan ana kusanta tana ji zafi ko akasin haka. Wanda shi ne a taƙaice. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Ɗan uwa, kada a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A nan muka kawo ƙarshen wannan Wato maudu'i mai albarka, wato a aradul jinsi inda nisa. Insha Allah sati mai zuwa za magana akan wato ilaj burudul jinsi da izinin Allah. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.